Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 27. Da yamma zazzaɓi ya sake rufe Dad. Mom ta dawo ta same shi a ɗaki yana kwance ya rufe jiki. Ta taɓa goshinsa ta ji zafi. "Uyuni, zazzaɓin bai sauka ba, shine baka kira ni ba?" "Kar ki damu, da sauƙi ma ai, bari in kira likitan ka." Ta kira likitan ta ce ya zo gida ya duba Dad. Sannan ta kira Ashraf ta ce duk inda yake dawo gida. "Babu komai Sara. Zuwa safiya ma zan warware." Ta saka hannu a goshinsa tana shafa goshin tana tofa masa addu'o'i. Dad sai ce mata yake ya gode. Likita ya zo ya duba shi, ya mishi allura, ya bashi magani. Bayan ya tafi bai jima ba Ashraf ya shigo kusan sallar magariba. Dad ɗin ma ya yi bacci lokacin da ya shigo. "Mom, how is he?" Jan shi ta yi suka bar ɗakin. Sai da suka zauna a falo take gaya masa likita ya masa allura, yana bacci. "Mom, hope jikinsa ba zai hana plan ɗinmu na Monday ba." "We have to wait. Komai sai da lafiya ake yi." "Okay, I'll wait. Kar ka damu, komai zai zo da sauƙi." Washe gari, alhamdulillah, da ƙarfinsa ya tashi, sai dai bai iya fita sallar asuba ba don a makare ya tashi. Mom da kanta ta shiga kicin ta dafa masa abinci mai lafiya, ta kuma taso Ashraf ya zo ya gaishe shi. So take idan ya samu sauƙi aka warware tugun da Tahir yake kullawa, da ya samu ƙwarin gwiwar sakewa Ashraf kamfaninsa. Suna karyawa Dad ya tambayi Ashraf ya jikin Zainab. "She's strong, I'm sure za ta resuming aiki ranar Monday." Dad ya ce Allah ya ƙara lafiya. Mom da bata san wa ake magana a kai ba ta ce, "Waye ba lafiya?" Ashraf ya ce, "Peanut ɗin gidan Abba." "Ashraf, Ashraf." "Sorry Dad." Ya kalli Mom ya ce, "Zainab ɗin gidan Abba." Mom ta ce, "Oh, yarinyar da suka zo birthday ranar?" "Yes, guntuwar nan Mom." Dad ya ce, "Na ga wata guntuwar a gefen ka." "Haba Uyuni, ni ba guntuwa ba ce fa." "Ashraf, wai ni guntuwa ce?" Ashraf ya rufe idonsa yana dariya. "Ka yarda da Dad ɗinka kenan. Let's just say jikinki ya ɓoye tsayinki." "Wani jiki? Wani jiki ne da ni Ashraf?" Ta yi magana tana ta duba jikinta. Dad ya ɗan dara. Yau dai ita da ɗan nata ta kwaɓe musu. Ranar Asabar da safe, Gaisa ta ga alert daga Wali Group. Bata yi tsammanin kuɗin da ake biyan corpers har ya fi na NYSC allowance ɗinsu ba. Cike da murna ta kira Zaidu ta faɗa masa, ya ce mata ta turo masa kuɗin project, ta ce shishi ba zai gani ba. Bayan sun gama hira da twin ɗinta sai ta kira Baba ta gaya masa inda take service sun biya ta albashi, ya ce Allah ya sa albarka. Ta tambayi Aliyu da yaran Anti Fa'iza, ya ce duk suna lafiya, ita Fa'izar ne ma ke jinya. Gaisa ta ce a gaishe ta. Tana zaune tana lissafin yadda za ta kasafta kuɗin. Maryama ta shigo ta ce wai ta fito, Hajiya na kira. Ɗakin Hajiyar ta nufa ta samu a rufe, don haka ta wuce ƙasa. Kaya ne aka kawo wanda siyayyar biki ne da ta fara. Akwai kayan da ta yi oda ba su iso ba ma. Gaisa ta ji tana faɗa wa wata ƙawarta da ta zo. Ko tambaya ba ta yi ba ta zauna ta sa hannu a aikin da Maryama da mai aikin gidan ke yi. Hajiya ce ke nuna komai. Kayan kashi biyu ne, wasu kuma a haɗe suke. Shine suke sorting kayan Sabira da na matar da Abdul zai aura. Ba su suka ƙare aikin nan ba har kusan ƙarfe 2 na rana. Haka suka dinga hawa da sauka suna kai kayan spare room da ke sama. Gaisa na shiga ɗaki ta yi wani doguwar miƙa, kafafunta ciwo suke yi. Duk aikin da suka sha ɗin nan Sabira ko leƙowa ba ta yi ba. Da dare da Khalifa ya shigo take gaya masa an biya ta albashi. "Har alawinki ya shigo?" "No, na PPA ɗina ne." "Oh, dama an ce suna biya sosai. Dan ma ba a can babban kamfani kike ba da har transport allowance zaki samu. Yanzu dai tunda kin yi kuɗi za mu fita kenan mu jijjiga gari." "Jijjiga gari a ina?" "Just kidding." Yayi dariya. Throughout weekend aiki suka sha. Ita da Maryama da mai aiki ba wanda zai iya cewa ga wanda ya fi wani aiki. Wannan bikin Hajiya ta ɗauke shi a kanta. Biki na yara har biyu, yarinyar da Abdul zai aura yar wata ƙawarta ce a secondary school. Basu ma san da hakan ba sai da bikin ya fara matsowa da suka ga juna. Ranar Monday, Kaisa ta shirya da wuri ta je ta buga ƙofar Khalifa. Ba ta so sassafen nan Hajiya ta ba su wani aiki. Ga aiki da Hajiya sai mutum ya daure, don sai ka ji kamar ka dake ta don haushi. She'll frustrate your life har sai ka rasa gane kanka. Khalifa ya dinga tsokanar ta wai saboda ta ga kuɗi ta shirya da wuri haka. Wannan karan ma Ashraf bai zo da wuri ba. Ta jima tana zaune zaman shiru kafin ya shigo kusan ƙarfe 10 na safe. Har ya wuce ta sai ya dawo ya ce, "Ya jikinki?" Ita har ta manta ma da jinyar da ta yi, ta ce masa da sauƙi. He seems in a happy mood. Kamar za ta tambaye shi sai ta riƙe bakinta. Da rana da ta je kai masa wani aiki ya ce mata ya kusa barin nan, Zai koma babban kamfanin su. Idan kina so, zan mai da ke Wali Group a matsayin secretary? Ta tambaya ganin dai mood ɗinsa yana son taɗi. Of course, idan ba kya so kuma zan sama miki waje mai kyau, akwai different departments a can. To ni dai computer science na karanta, ba office management ba. Ji bakinki kamar office management. Habasa, ta turo baki. Come, zo ki ga wani abu. Ta matsa kusa da shi tana kallon wayarsa. Hotonsa ne yana zaune a wani big office. This is my office. Ba wannan cell da aka ajiye ni ba. I used to be the CEO kafin Dad ya bani suspension. Amma this week zan koma aiki na. Oh, ta ɗanyi baya kaɗan don gaba ɗaya ƙanshin jikin Ashraf ya cika mata kai, har wani kashe mata jiki ya yi. Don ji take kamar ta faɗa jikinsa ta yi ta shakar ƙanshin. Kai, wasu turare ma ba don fita aka yi su ba. Ta ya ƙanshin turare zai dinga sa mutum son mannewa jiki haka? Wait mana, ki tsaya, ban gama nuna miki ba. Ya dinga scrolling hotuna yana nuna mata girman kamfanin su kamar wani ta tambaye shi. For a moment ma sai da ta yi tunanin ko a me yake nuna mata wannan. Oho, na gaji, ta faɗa ganin hotunan ba za su kare ba. Oh, kar ki damu, idan zan bar nan da ke zan tafi. Ya yi maganar da izza kamar ita ɗin jaka ce da za a iya ɗauka a tafi da ita ko ina. Daidai za su tashi Nura ya kira nambar ta. Sai da wayar ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka. Hello my Z, ya faɗa tun bata ce komai ba. Ta yi shiru tana jansa. I'm sorry, wallahi na je Kano ne shi yasa kika ji ni shiru. Ziya kike? Lafiya? Ta faɗa a hankali. Ina so na ganki fa. Like there's so much I want to tell you. I miss you sosai. Ji munafurcin namiji. Ya wani dake yana magana kamar ba abin da ya faru tsakanin su. Ina zuwa aiki. Na sani, ki bani lokaci sai na zo inda kike. Ko kuma idan kin tashi a office sai na zo na ɗauke ki. Ta shiru tana tunanin ya za a yi. Tukunna ma is she ready ta saurari Nura? Anya za ta iya nutsuwa su yi magana ba tare da ta yi kuka ba? Zee, please, ki bani lokaci mai magana. Weekend ba abin da zan yi. Kina zama a ina ne? Gidan ma'aikata na Wale Group? Ina zama a gidan abbanmu. Okay, we'll communicate kafin weekend ɗin. Barin je, oga na kira na. Ta sauke numfashi, kirjinta na bugawa da nan sauri-sauri. Wai duk dan magana da suka yi da Nura take jin haka fa. Zafi ne? Haushi ne? So ne? Bata sani ba. Ta zauna a reception tana jiran Khalifa don ya ce mata yana zuwa kusan 30 minutes amma bai iso ba. Gashi har 4 ta yi bata yi sallar la'asar ba. Don dama niyyar ta sai ta je gida ta yi tunda sun tashi da wuri. Tana zaune sauran corpers ɗin duk suka zo suka tafi. Ta zauna tana nazarin ya haɗuwarsu da Nura zai kasance. Haƙuri zai bata? Me zai faɗa mata? Sai Allah. Fatanta dai ta daure ta tambaye shi abubuwan da ta jima tana tambayar kanta wanda bata samu amsar su ba. Peanut, baki tafi ba? Ina jiran Khalifa. Yau za a bar ki ke ɗaya a nan, dodo zai cinye ki. Yi maganar yana dariya. Wani lokaci idan Ashraf ya wani abin sai ka zata yaro ne. Me kuma maganan dodo dan Allah? Sa dodo dai. Ya ɗaga hannunsa ya kanta kamar yadda zombie suke. Look at you, gashi kin tsorata? Ni ban tsorata ba, you are not scary. Idan za a yi fim ɗin horror aka saka ka a ciki, fim ɗin kwantai zai yi, it will flop. Peanut, don't try me. I'm a good actor. I'm an artist. Ban taɓa gaya miki ina waƙa ba? Dariya ne ya zo mata, tana dariya ta ce, Sa, waƙar me kake? Na soyayya ko na 'yan siyasa ko ta 'yan zumunta? Zan kwaɗe kanki Peanut. Stop laughing. Da gaske dariya ya bata, wai yana waƙa. Wani ma'aikaci da ya zo zai fita ya gansu ya tsaya yi wa Ashraf sallama. P, zan kwaɗe ki idan kika sake min dariya. Ni sa'anki ne? Sorry sir. Ya juya zai fita, sai kuma ya juyo ya ce, ki zo na kai ki gida. Yunwa take ji kuma babu alamar Khalifa. Gara ta bi Ashraf kar ta yi biyu babu. Gashi daga nan zuwa can gidansu akwai nisa sosai. Jakarta ta ɗauka ta bi bayan shi wanda tuni ya fita. Tana shiga motar shi wani sanyi da ƙanshi mai daɗi ya bugi hancinta. Ashraf ko tsayuwa yayi a waje na lokaci sai ka ji ƙanshin ya kama wajen. Da suka fara tafiya ya ce, kin ɗauka ƙarya nake da na ce ina waƙa? Bari in kunna miki ki ji. Sa bana son jin waƙar dan zai taɓa min kunne, ka bar shi kawai. Like yarinyar nan kin rena ni fa. Yaushe kika mai da ni kakanki? Inda ina da ƙanne ma da yanzu ke ƙanwata ce irin ta biyar ɗin nan. Sannu kaka. Shi yasa na ga furfura ya cika maka gemu. Bata ankara ba ya sa hannu ya rankwashi kanta. Ah, ki sake kira na kaka ki gani. Kaka, ta faɗa hankali tana riƙe kanta. Kika ce? Ban ce komai ba. Yayi dariya. Yana jin daɗin tsokalanta da yake. Yana son yadda take maganar ta fishi-fishi shagwaba-shagwaba. Da a gidansu take ba zai gaji da taɓa ta ba duk dan ta yi magana ko ta turo baki ɗin nan. Sai da suka yi nisa ya ce, yanzu idan ina so na burge mara lafiya ya zan yi? Ka tambayi Google. I'm serious. Ban sani ba, ta faɗa tana juya kai.
Ta ga alama ya gama rena mata wayo. Haka kawai sai ya dinga rankwashinta kamar wata ƙanwarsa. Ita fa bata taso da yayan da zai ci zalunta ba, balle kuma wani ƙato daban ya zo ya dinga cin zalunta da wayo. P, ki faɗa min please, ina so na burge Dad. Ban sani ba, village girl kawai. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.